Wannan zance ne na banza, zance ne na wofi, zance ne wanda ba shi da tushe. Kai akan kanka, duk wanda yake Najeriya ya san cewar jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai foundation da yake da shi, yana ba da scholarship, yana ba Kiristoci babu adadi scholarship. In yana kin su ba zai ilimantar da su ba. Yana ba da tallafi, kuma ka je ka gani a yanzu haka a kewaye yake da Kiristoci babu adadi. Wannan zance ne na siyasa, zance ne wanda mun san wayanda suka ɗauko wannan tsarin suka yi shi domin me? Suna ganin za su karya tsarin siyasarsa.
Suwaye?
Su sun san kansu. Sunana Dr. Shaibu Abdul, ɗan gwagwarmaya, ɗan Kwankwasiya, ɗan amanar jagora a ƙaramar hukumar Gwale daga gundumar Sani Mai Nage. Kuma ni wato malami ne a jami'a, kuma ɗan kasuwa wanda yake siye da siyarwa na gidaje da filaye a babban birnin tarayya Abuja. Sannan a mai chartered consultant na ɓangaren kasuwanci da kuma tantance mutane da kuɗi, wato auditor kenan.
Dokta, a baya bayan nan akwai batu da ija hankalin duniya, na iya cewa, na yadda aka gano sunan jagoranku Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a cikin jerin sunayen da Amerika ta ayyana cewar ko 'yan majalisa suka nemi Amerika ta hana su biza ta shiga wannan ƙasa. Me za ka ce, la'akari da ɓangarori da dama suna ta magana cewa bai kamata a saka sunan Sanata Rabiu Kwankwaso a cikin wannan ƙunshi ba, la'akari da ana magana cewa waɗannan sunaye ana danganta su da hannu wajen yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a tarayyar Najeriya?
To, kamar yadda kai mun tambaya ɗan jarida, wannan zance ne na banza, zance ne na wofi, zance ne wanda ba shi da tushe. Kai akan kanka, duk wanda yake Najeriya ya san cewar jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai foundation da yake da shi, yana ba da scholarship, yana ba Kiristoci babu adadi scholarship. In yana kin su ba zai ilimantar da su ba. Yana ba da tallafi, kuma ka je ka gani a yanzu haka a kewaye yake da Kiristoci babu adadi. Wannan zance ne na siyasa, zance ne wanda mun san wayanda suka ɗauko wannan tsarin suka yi shi domin me? Suna ganin za su karya tsarin siyasarsa.
Suwaye?
Su sun san kansu.
A gaya mana, Dokta.
Ai ba sai an gaya maka ba, su sun san kansu.
Da dai an faɗa.
Ai idan ka faɗi suna tamkar kana tsoro ne. Su suna da yawa, sun san kansu. Lokaci ba zai iya bani damar na iya kiran sunayensu ba ma. Su sun san kansu, kuma duk duniyar ta san cewa jagora baya tsarin wanda yake irin wannan ƙabilancin, har ya dinga ma yana goyon bayan wai aje a kakkashe Kiristoci akan me? Ai jagora kullum yana nuna mana mu ɗauki Najeriya ƙasa ce ɗaya, mu ɗauki Kano, Kano ce guda ɗaya, kuma yana rungumar babu ɗan siyasar da aka yi wanda yake ya buɗe foundation yana bawa Kiristoci scholarship kamar jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. So wannan kawai datin ne na siyasa, kuma mun ɗauke shi zancen banza ne, zancen ƙanzon kurege wanda babu mai hankali wanda yake da ido zai ɗauki wannan. Kawai siyasa ce aka je aka yi da kuma ƙabilanci da kuma neman a kawo ɓangaranci a tsarin addini a Najeriya. Kuma ina tabbatar maka yanzu ilimi ya waye, mutane sun goge, babu Kiristoci masu hankali wanda muka sani. Muna da abokan Kiristoci da yawa na amana. Babu yadda za ka kawo wannan tunanin su ɗauka. Kawai an kawo shi ne domin a ɓata sunan jagora, a ɓata siyasarsa. Kuma ina tabbatar maka ya samu ɗimbin masoya, ɗimbin mabiya, har daga Kiristocin wasu suna kiran mu suna gaya mana mu yi haƙuri, su sun san jagora ba haka yake ba. So kaga wannan zance ne na banza na wofi wanda mu ba za mu ɗauke shi ba, ko mun yi Allah wadai, muna Allah wadai. Kuma ina tabbatar maka su da suka yi wannan abin su jira zaɓe ne zuwan da suke fighting a kansa 2027, su ma fel ɗaya za mu yi musu mun kare su zaɓe insha Allah.